Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan karatu da muke kawo muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na biyu. Tafiyar aƙalla awa ɗaya har da wasu mintuna masu ɗan dama aka yi suka isa unguwar Gadon Ƙaya. Gadon Ƙaya da ke ƙwaryar birnin Kano, bakin wani gida mai manyan katanga mai tsawo da kuma faɗi suka tsaya, wanda kallo ɗaya zaka masa tun daga waje ka san cewa ba mace ko mutum ɗaya zuwa biyu ba ne kawai ke zaune a cikin gidan. Za ka sake gaskata hakan lokacin da gate ɗin gidan ya buɗe, motarsu ta kunna kai zuwa ciki. Sassa ne daban-daban ƙunshe cikin gidan. Aƙalla akwai sashi huɗu zuwa biyar, kowanne na mazauna gidan mai zaman kansa ne. Kamar mai jira, tun kafin ya kammala daidaita tsayuwar motar ta ɓalle murfin motar ta kwasa da gudu. Tamkar ƙaramar yarinya ta nufi ɗaya daga cikin gine-ginen da ke tsakiyar gidan, madaidaicin gini guda ɗaya da ke hannun dama. Baki duka suka saki suna dubanta, duk da cewa sun san ba tun yau ba halin Zahra ne daban ne, ƙuruciyar da rawar kai kamar bata ƙara komai cikin shekarunta ba. Da sauri saurinta take kutsa kai zuwa sassan 'yar tsohuwar, burinta kawai ta cin mata don ba ƙaramar kewarta ta yi ba, saboda shaƙuwa ne mai yawa tsakaninsu wanda babu makamancin irin wannan tsakaninta da kowanne jika nata, komai bayan Zahra ne. 'Yar kyakkyawar dattijuwa tsaye gaban firiza tana yunƙurin ciro wani abu, tana magana da wata matashiyar budurwa da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon sanye da hijabi mai hannu kalar blue black. Kallo ɗaya za ka mata ka san shekaru sun fara tura mata, sai dai yanayin tsafta da son gayu irin nata ya ƙawata tsufan nata sosai, don kana iya hangen ragowar jan lalle da ke ƙafarta wanda bai gama fita ba, da tajajjiyar sumarta da ke cikin ɗankwali wadda ke cike da furfura, sai dai kuma a wanke take fes cikin tsafta da tsari. Sam bata lura da shigowar Zahra cikin falon ba, sai sautin muryarta da ta karaɗe ilahirin falon. "Hajja," ta faɗa cikin nuna zallar farin ciki tana nufarta, kafin ta kai ga juyowa tuni Zaharan ta isa gare ta. Ta kuma cukwikwiye ta gami da rungume ta tsam ta baya tana ɗan tsalle. "'Yan makaranta, barka barka," ta faɗa fuskarta na faɗaɗa da fara'a wadda ke bayyana farin cikin da ke cikin zuciyarta, yake kuma alama tarin ƙaunar da ke tsakaninsu. "I miss you my Hajja," Zaharan ta faɗa tana dariyar farin ciki. "Aha, sauya harshe da ni? Ban gane wannan surkullen naku da kuke yi ba. Yanzu yayanku ya gama nashi ya fita." Dariya Zaharar ta saki tana sakin tsohuwar, sai dai sautin 'yar dariyar da ta ji daga gefenta yana hankalinta ya kuma hana ta furta abin da ta yi niyyar faɗa. Bata waiwaya tana duban sashen. Kusan a tare suka sakarwa junansu murmushi. "Ki ce min ke da kishiyarki ne, Hajja." "Anti Takwara, ina yini?" ta faɗa tana ƙarasawa inda matashiyar ke zaune wadda fuskarta ke faɗaɗa da fara'a, tana duban Zaharan gami da gyara mata wajen zama ta hanyar tattare hijabinta zuwa jikinta. Ta duban Zahara tana ita ma, "Lafiya lau Takwara, Ya makaranta? Alhamdulillahi, ga mu yau mun samu 'yanci. Ai kuwa dai kam gida akwai daɗi. Daga haka ta mai da dubanta ga ya Hajja wacce ta samu waje ta zauna. Hajja ta, me da me aka tanadar mun? Ta yi maganar a shagwaɓe kamar yadda ta saba. Duk abin da takwararta ke so, Hajjin ta faɗa tana dariya. Ƙaramin tsalle na jin daɗi ta doka ta faɗa sannan kujera tana ta dafa kafaɗar kujera tana cewa, Allah ya bar min ke Hajja. Eh gwara kafin ki shuka min wata tsiyar taki ba. Da sauri Zahra ta ɗan ɓata rai tana wulƙita idanu, kana ta mai da dubanta ga Hajjan. Haba Hajja, Allah ya sa ba gaban 'yan adawa kika faɗa ba, da kin saka sun min dariya musamman su o'o, ta faɗa tana ɗan satar kallon Zahra. Sarai Zahra ta fahimci wa take nufi, sai ta murmusa tana ƙunshe dariyarta gami da girgiza kai, kasancewar mai sauƙi da sanyin hali, mara son yawan magana da rashin ɗaukar al'amura da zafi. Inna wuro, inna wuro rigima, ta ambace ta da sunan da yawanci aka fi kiranta da shi cikin gida. Sai ta waiwaya tana duban Zahra. Eh, ai na san kin fahimta, dan na san baki son laifinsa, ta faɗa tana sake ɓata fuska kamar wadda aka zaga. Hakan ya sanya Zahra yin dariya dole tana kada kai cikin jin nauyi ya Hajja da ke zaune a wajen. Sarkin neman magana, idan ya ji ki kuma ya hukunta ki, ki ce wani abu daban. Shin kin shiga ma cikin gidan kin gaisa da mutane ko kuwa ƙaƙa? Kin zauna neman magana? Kafin Zahran ta baiwa Hajji amsa, hayaniyar 'yan matan gidan ta soma dosowa falon. To fa, Allahumma salli ala, aikin ya dawo. Yanzu za ku taru ku dinga hana ni sakat. Sauƙin abun ma dodonku yana gari shi ma. Ni wallahi Hajja ki dinga hana shi zuwa duk sanda zan zo hutu. Tsakani da Allah fa hana ni sakewa yake. Hutun wata ɗaya kacal ɗin da nake samu sai na ƙara shi cikin rashin jin daɗi. Baki Hajjan ta kama tana dubanta, ta rasa wani irin abu ne haka irin na Zahra. Gara ta ƙara kusantowar hayaniyar tasu, alamun suna bakin falon ya sa ta ɗauke kai ba tare da ta ce komai ba har suka ƙaraso cikin falon riƙe da hannuwan jakunkunan Zahra guda biyu wanda ta bar su a farfajiyar gidan, ba ta samu ɗauko su ba saboda tsabar zumuɗi. Kyakkyawan matasan 'yan mata su biyar rigis sanye da yunifom wanda ya fi kama da yunifom ɗin Islamiyya. Huɗu daga cikinsu farare ne ba kamar kalar fatar Zaharan ba, yayin da ɗaya ce kawai ta ɗauki kalar farar fatar Zahra. Dukkansu shekarunsu ba za su wuce su ma 16, 15 ɗin ba. Sai dai duk wanda ka kalla a cikinsu a ganin farko za ka tabbatar ba su kama ƙafar Zahra wajen kyau da zubi ba. Duk da cewa babu mummuna duk cikinsu, kowacce da irin nata kyan, amma sai ya zamana Zaharan ta zama Zahra sosai a cikinsu. Wani ihun murna ganin juna suka saki, kowacce na neman wajen zama. Kai amma na ji daɗin dawowar kin nan, wallahi kin zo a kan gaba. Salma ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa. Harara Yusra ta jefa mata, ɗaya daga cikin fararen 'yan matan. Uhum, ke dai kin shiga uku wallahi. Ke kuma fa tara kika shiga? Salma ta faɗa ita ma tana maidawa Yusra hararta, duk da cewa mai kama da dariya dariya ce. Kin ga manta da ita, ban na sha ya aka yi, bari mu saka labule tukunna saboda 'yan saka ice. Kun ga ku tashi ku bani waje tun ban kira yayanku ba.
Hajja ta faɗa saboda sanin hali, ta san sarai labarin nasu baya wuce na samarinsu, shi ya sa ta yi musu haka. Sosai suke wasan jika da kaka da ita. Tun tana faɗa da fushi har ta haƙura ta ƙyale su, ta zuba sarauta Allah idanu. Har ya zama na ma yanzu ba ta damuwa, ya zame mata jiki. Mutum ɗaya ne tak da idan yana nan take samun salama, saboda dukkaninsu shakkarsa suke kuma tsoron hukuncinsa suke yi. Masu dakonmu, zan dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi a karatu na gaba na wannan littafi na Alƙibla da muke karanto muku, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. A ci gaba da bibiyar mu domin kuwa wannan littafi akwai matsaloli, akwai soyayya, akwai tausayi, akwai zumunci. Ku ci gaba da biyo mu domin kuwa ita fa'ida taku ce kuma fa'ida ta kowa.